A yi goɗɗo am ɗo na soobaajo am genderu. Ok. Amiya. Onon ko on heɓi nyamdu waɗi?
Mutum ya sake mai da harami saboda ya samu sauƙi ya shiga ƙasa.
Ka sake maimaita tambayar ka.
Mutumin da bayan ya yi tahallul ya cire kayan, zai koma ya ɗawafi, sa'an nan ya yi sa'ayi saboda ya samu sauƙi, zai iya sa harami ya shiga ta ƙasa maimakon ya yi ta sama? Ya halatta?
Wannan daman tsari ne na cikin gida, ba wai tsari shi musulunci ne ce kada ka shiga da kayanka na gida ka yi ɗawafi a ƙasa. Sun yi haka ne dai kawai su rage cunkoso. Akwai wanda watakila sun zo umara za su yi a daidai lokacin da shi kuma mutum ɗawafin abin taɗawu'i zai yi. To kaga aka ce duk a haɗu a lokaci guda, sai ga gurin ya cunkushe an kasa yi. To shi ne suka kawo wannan tsarin don su mayar da wasu sama, sai suke ganin masu yin umara su suka fi cancanta a bar musu su yi a ƙasa, wanda za su yi na taɗawu'i, ɗawafin taɗawu'i a sama. Ma'ana suna da ƙarfi tunda har sun yi za su kuma dawowa su sake, za su kuma dawowa. So sun yi wannan tsarin ne na ciki, kuma wai a laifi da a shar'ance don ka sa ihrami ka dawo sai ka yi laifi. Amma shi ihramin ba ya da wani tasiri a ɗawafin nan. Saboda ba ɗawafi ba ne na umara.
Sa'an nan kamar magana ɗazu, wanda jini ya fito ko da gangan ko ba da gangan ba, bai da wani fidiya a kan shi?
Ba, fitar jini ba ya daga cikin abubuwan da suke an hana su. Wani abu ne wanda zai faru ga mutum ba ma da zaɓinsa ba. Ba wanda zai fitar da jini da zaɓinsa yana sallah. Ya yi tuntuɓe, ya ji rauni, ba da alaƙa da aiki.
Akaramakallahu, ƙarin tambaya ya kuwa ne. Wanda ya tahallul ya cire kayan shi, zai iya halartar iyalin shi ko ba wannan, dole sai ya gama, ya yi sa'ayi, ya yi ɗawafi, ya koma?
Shi tahallul guda biyu ne. Akwai na farko, akwai na biyu. Na farko shine idan kai abu biyu daga cikin huɗu. Kamar mutumin da yake hajjin tamattu'i ko hajjin ƙirani, to kaga yana da abubuwa huɗu da zai yi. Yana da jifa na jamra ta farko da za a yi, sannan kuma daga nan ya yi yanka, sannan kuma ya aski, sannan ya je ya yi ɗawafi. Kaga abubuwa huɗu ne a ranar da zai yi. Wanda yake hajjin ifradi, shi kaga baya da yanka, abu uku ne kawai a kansa a rana. Yana da jifa, sannan yana da aski, yana da ɗawafi, ɗawaful ifada. To duk cikinsu wanda ya samu biyu daga huɗu ɗin nan, to shikenan ya yi tahalluli na farko. Abinda ake nufi tahalluli na farko, ya samu damar ya cire ihraminsa, ya samu damar ya sa turare, ya samu damar ya aski, ya yanke akaifarsa. Abinda kawai aka hana shi ya yi a wannan tahalluli na farko shine kada ya kusanci iyalinsa, saboda hajjinsa ba ta cika ba. Sai lokacin da ya ɗawaful ifada, ɗawafi na ƙarshe ɗin nan, shi ɗawaful ifada shine ɗawafin hajji. To sai lokacin da ya yi shi, ya yi sa'ayi, to lokacin kuma hajjinsa ta cika, ko ya samu tahalluli cikakke. Bambanci tahalluli na farko da na biyu shine kusantar iyali. Shi wannan na farko kana iya yin komai da da aka hana ka banda kusantar iyali. Amma in ka samu kai na biyu, to shikenan a lokacin kana iya kusantar iyali, ka gama hajjin ka ta cika.
In akwai wani wanda zai tambaya, ka ba wani dama.
Bashi, bashi.
Ina da shi, ni jagoran mutane ne.
Bashi ya ƙara.
Wa'annan bayanan da nake ana kawo mana, to tunda Allah ya sa.
A, ci gaba da tambaya. Ci gaba da tambaya.
Akwai dattijo wanda bai zai iya tafiya daga Muzdalifa zuwa Jamrat. Shin akwai wani sassauci da shari'a ta yi masa da ya sake dawowa Mina, ko ko babu sassauci, dole sai ya je da kanshi, saboda ba halaman keke a nan yanzu, mota kuma ga yanda yanayin take?
Kana nufin kwanan Muzdalifa?
Bayan ya kwana a Muzdalifa.
Ya je jifa.
Zuwa jifa.
Zuwa jifa daga Muzdalifa.
Shin za a iya ɗaukan masa wani ya yi masa?
Oh, za a iya wakiltar sa a yi masa.
Shi a yi mishi.
Jifa ana iya yi wa mutum idan ba zai iya. Idan mutum ba zai iya yin jifa ba, to ana iya wakilta wanda zai yi masa jifa. Idan mutumin da zai masa jifa mahajjaci ne shi ma, to sai ya fara yin nasa, sannan sai ya yi wa wanda yake jifa. In aka ce fara yin ya yi nasa, ba ana nufin sai ya gama. In rana ta biyu da ta 11 da ta 12 ne, ka san guri uku ake jifa. In kamar rana ta 10 ne, kaga guri ɗaya ne ake jifa, shi ne na farko ɗin nan. To shi kaga in ya gama jifa nasa, sai kuma ya jefa na wakilinsa. In kuma rana ta 11 da 12 ne, to sai ya jefa nashi. Duk sanda ya je wurin jifa sai ya jefa nashi, sannan ya jefa na wakilinsa. Sannan ya je wuri na biyu, shi ma ya fara jefa nashi, sai ya jefa na wakilinsa. In ya je wuri na uku, ya jefa nashi, ya jefa na wakilinsa. Ba wai sai ya gama duka sannan ya kuma dawowa da farko ya yi ukun ba.
Na'am.
Duk wanda suke da rauni, rashin lafiya, ana iya wakiltar su a irin ayyuka na wannan, banda ayyukan da suka zama rukuni na hajji. Shi wani ba za ka iya wakilci ba. Shi yasa kaga ko mara lafiya sai an kai shi a shi ba ce a yi masa wakilci. Ko tsawafi na ifada, shi ba za a yi muku wakilci a nan ba. Sai dai a je a zagaya da shi ko da akan abin amma kamar jifa ana iya wakiltar sa a je a yi masa.
Ƙarƙashin wannan, wanda zai dawo da shi.
Ba shi, ba shi, ba shi, ba shi, ba shi, ba matsala. Ba matsala, ba shi ya ƙarasa, ba shi ya ƙarasa, ba shi ya ƙarasa.
Yawa, in ya
Wanda zai dawo da shi, dattijon mai laruru, shi ya halatta a wakilta masa wani shi ma ya mishi?
Bai da
Yanzu dattijon yana da laruri. Daga Muzdalifa a ce ya dawo Mina da dattawa masu larura. Shi wanda ya ɗauki ɗawainiyan dawo da su, shi za a iya ɗaukan masa wakilci a je a yi masa jifan jamratin tun daga larurin da ya shiga?
A'a, shi in ya dawo da su ba shi kenan ba, sun samu. Sai ya je ya yi jifansa. Shi kenan, sai mu je.
To alhamdulillah, za mu je a yi sallah.